Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya yi bayanin ganawarsa da Tinubu bayan ziyarar sulhu da ya kai ƙasar Nijar. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Sarkin Kano na 14 Sunusi Lamido Sunusi ya bayyana dalilin ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayan dawowarsa daga Nijar. Ya bayyana cewa ya kai ziyarar ne domin yau shugaba Bola Ahmed Tinubu bayanin ganawarsa da shugaban gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar. Sai dai Sunusin bai bayyana ko ziyarar tasa ta cimma nasara ba, amma ya ce har yanzu ana ci gaba da tattaunawa don samar da zaman lafiya. Tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya yi wa Bola Ahmed Tinubu bayani game da ziyarar da ya kai jamhuriyar Nijar a wani mataki na shiga tsakani da samar da zaman lafiya tare da mayar da ƙasar ta yammacin Afirka kan tsarin dimokuraɗiyya. A ranar Laraba 9 ga watan Agus ne Sunusi ya gama da shugaban mulkin soja na jamhuriyar Nijar a ƙoƙarin yin sulhu da sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da iyalinsa wanda aka tsare bayan juyin mulki a ranar 29 ga watan Yuli. Kamar yadda Arise ta rawaito, Sunusi ya bar Yamai, babban birnin ƙasar Nijar, zuwa Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, don ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da manema labarai suka tambaye shi game da ganawarsa da shugaban ƙasa, Sunusi ya amsa da cewa ya ziyarci Bila ne domin yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayanin ganawarsa da shugabannin mulkin soja na jamhuriyar Nijar. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.